Dalilai guda shida da suka sa ɗan takarar NNPP ya kayar da APC a jihar Kano. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf da aka fi sani da Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe gwamnan jihar Kano. A sakamakon ƙarshe da baturen zaɓe Farfesa Ahmad Doko Ibrahim ya bayyana, Abba Gida Gida ya sami ƙuri'u 1,019,602, yayin da ɗan takarar jam'iyyar All Progressives Congress APC Nasir Yusuf Gawuna ya sami ƙuri'u 890,705 ya zo na biyu. Jimlar ƙuri'u miliyan 284 aka kaɗa, Abba ya baiwa Gawuna tazara da ƙuri'u 128,897. Wani mai sharshi kuma babban malami a kwalejin ilimi ta Kano, Dr. Kabiru Sa'id Sufi, ya bayyana zaɓen a matsayin gasa mai kyau. Ga wasu dalilai da ake ganin sun taimaka wa Abba wajen yin nasara. Na farko shine tasirin Kwankwaso a zaɓen shugaban ƙasa. Ƙoƙarin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu na ɗaya daga cikin abubuwan da suka janyo nasara Abba Kabir Yusuf a zaɓen da aka kammala. A ra'ayin Farfesa Kamilu Sani Fagge, jagoran Kwankwasiyyar ya lashe jihar Kano a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 2023 da kusan ƙuri'u miliyan 1, inda ya ba da tazara sosai ga Tinubu wanda ya yi na biyu. Fage ya ci gaba da cewa Kwankwaso madubi ne a siyasa kuma yana tare da matasa. In ka lissafa, matasa ne yawanci masu kaɗa ƙuri'a, shi ya sa matasa suka fito da yawansu don ganin an kai ga nasara. Sai dalili na biyu, rashin gamsuwa da gwamnatin APC. Farfesa Fage ya ƙara da cewa rashin gamsuwa da shugabancin APC a jihar da ƙasa gaba ɗaya ya taimaka wajen tabbatar da nasarar ɗan takarar NNPP. Ya ce mata ba su ji daɗin wasu dokoki da gwamnatin APC ta bijiro da su ba. Sai na uku, rashin fita zaɓe. Duk da Kano na da yawan masu kaɗa ƙuri'a sama da miliyan 5, amma ƙuri'a miliyan 284 aka kaɗa a zaɓen. Fage ya yi ƙorafin ƙarancin fitowar masu kaɗa ƙuri'a, saboda haka dole zaɓen ya kasance haka, duk da cewar yawancin dattijai ba su fita zaɓe ba. Sai na huɗu, ƙarin ingancin zaɓe. Dr. Kabiru Sufi ya ce ƙarin ingancin hanyoyin gudanar da zaɓe na ɗaya daga cikin abubuwan da suka baiwa Abba Kabir Yusuf nasara. Ya ce INEC ta ƙara inganta hanyoyin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha. Ya ce an fara zaɓe a kan lokaci kuma an girke jami'an tsaro a kusan kowace akwatu. Hakan shi ya ƙarfafa mutane gwiwar damar fitowa su yi zaɓe. Sai na biyar, buƙatar canji. Dr. Sufi ya alaƙanta nasarar Abba da yadda masu zaɓe suka gaji, inda ya ce mutane na buƙatar canji. Gwamnatin APC a Kano za ta iya yin wa'adin shekara 8 har sau biyu a jere zuwa 29 ga watan Mayu. An zaɓi gwamna Abdullahi Umar Ganduje a 2015, ya kuma yi tazarce a 2019. Dr. Sufi ya bayyana cewa mutane suna gajiya da wasu shugabanni, wannan kan sa a fito takara sosai da buƙatar canji, wannan ma na iya zama dalili. Sai na shida, yaƙin neman zaɓe. Dr. Sufi ya bayyana cewa yanayin yaƙin neman zaɓe yana ɗaya daga cikin dalilan da ya ƙara sawa jam'iyyar NNPP ta tafi da matasa cikin lamuranta. Ya kuma ce da yawa ɗaliban da gwamnatin Kwankwaso ta ɗauki nauyin yin karatunsu a ƙasashen waje suna goyon bayan takarar Abba Kabir. Sufi ya ce jam'iyyar NNPP ta hanyar haɗa kai da matasa ta yi ta yin kamfen musamman a kafafen sada zumunta. Hakan ya taimaka matuƙa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.